الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin alfiqhul maliki wa adillatu. Yau insha Allah sha wato ranar Juma'a ko 19 kenan ga watan Shawwal. Muna fatan mun dawo wannan karatu, Allah ya amsa mana kuma ya ba mu damar aiki da abin da muka karanta ko za mu karanta. To za mu tashi a magana akan alfiqhu wal faqihu. Menene fiqhu? Menene kuma faqihu? Menene kuma usulul fiqh? A wannan karatu kamar yadda aka sani, dama muqaddima ce aka yi wa wannan littafi na fiqhu wanda muke karanta shi tun muna kanana, littafin Ashmawi. To hikima a nan, a da can mun taso muna ganin iyayenmu magabata daga an ce kaza ba kyau shikenan alal rasul ayn, ba mu da wani tunanin sai an ce mana ina aya ina hadisi, kawai ba kyau shikenan magana ta wuce. To sai aka wayi gari a ba ma zancen a ce ma kaza ba kyau ba, a'a abin da ma aka samu a rubuce a littafin magabata sai a ce wannan abin mai rauni ne, ba ya da shi ba. Sai ka gana ta watsi da abubuwa, ka rasa mutum to shi yaushe izo, shi dan kwana-kwanan ne amma yana ta rigima da malaman da shekara 1000 sun rasu. To amma ashe rashin bin wa'annan ka'idojin duk shi janyo masa wayannan abubuwa. To gudun kada samarinmu mu fada cikin wannan tashin hankali, shi sa muka yi wannan mukaddima dan ƴan uwa su zama sun fa'idantu kafin ka fara inkari kan abu. Wani irin matsayi zaka taka tukunna sannan ka je wannan gurin? Idan har akwai mukamin da zaka taka, to yaya yaushe ne zuwa wannan gurin? Sannan washin kowa ne ma yake zuwa wannan gurin ko a ɗaiɗaikun mutane da Allah ya zaɓa? To duk a cikin wannan karatun za mu ji shi yanzu. To alfiqhu fil lugha, abin da ake nufi da fiqhu a cikin lugha shine fahamu garadil mutakallimi min kalamihi, wato fahimtar manufar mai zance daga zancensa. An gane ko? To wannan idan mutum ya fahimci abin da mai faɗa ya faɗa, sai a ce to a faqiha ya fahimta ko faquha ya fahimta. Wakila wasu malaman suka ce huwa al-ilmu bi shay'i wal fahmi lahu wal fitna, shine sanin abu da fahimtarsa da kuma kaifin hankali cikin fahimtarsa. To wa faqiha bi kasr al-ayn fil madi wa fatiha fil mudari, ana cewa faqiha da yi wa ainin wato a cikin fi'il madi ayi maka kasra, ayi wa ainin fataha a cikin fi'il mudari. Wani ya ce a'a su ma mutanen akwai magana, an ce faqiha ka ce a yi wa aini kasara, to a cikin fa'un da ƙafun da ha'un ina ainin ke? Sai aka ce ai awo ne. Duk fili irin wannan za ga yana da awon fa'ala ya fa'alu ko fa'ula ya fa'ulu. An gane ko? Yau to wannan fa'ala ɗin kai yanzu ka ce faqiha, amma shi malamin sarfu abin da yake kallo fa'un da ainun da lamun, ko da babu irinsa a cikin wannan lafazin da ka faɗe shi yanzu. An gane ko? Shi sa yanzu aka ce wa faqiha bi kasril aini, ai da kamata ce bi kasril qafi, ko ba haka ba? To amma da yake ai ana duba asalin fi'ilin da me abin da ake aunawa, ana aunawa ne da fa'un da ainun da lamun. An gane ko? Shi sa kawai saka ji wato malami wanda yake ɓangaren sa kenan na Arabiya sai ya ce ƙasar al-aini ko Fathul aini ko kuma dammul ain. An gane? Ka alima, kama alima ne sai ya zama fahima ya fahamu ko? Yawwa, qala ta'ala ma nafqahu kaseeran mimma taqulu wa bi fatiha fihi ma ma'an, kuma ana yi ma wato yi ai masa fataha a ce faqaha. An gane ko? Ma'an gaba ɗaya a cikin fi'ili madi da fi'ili mudari. Yawwa, kama na'a, kaga zaka ce mana'a yamna'u. An gane ko? Kaga duk kayi wa wato ainin kai masa nasaba. Sabaka gairuhu bil fahmi, ta ce ya riga yi waninsa da fahimta. Wa bi dammiha fihi ma ma'an, sana ana samun dukkan su ainul kalima a cikin wato fiqh ɗin nan ana yi musu damma baki ɗaya.
Sai a ce faquha ya fuqahu ya fuquhu ko? Yawwa, ka karuma wa sharufa. Kaga ai karuma ya karumu zaka ce, sharufa ya shurufu zaka ce. To saboda kan kace faquha ya fuquhu zaka ce. Ai an gane ko? Sara al-fiqhu lahu sajiyatan. Ma'ana shi wannan shine wanda fiqhu ya zama masa dabi'a baki ɗaya. Faqihi ne kawai. Da ka je magana to ai wannan ba wata magana saboda faqihi ne magana. Wa takadu tattafiqu at-ta'rifatu al-lughawiyya. Wato tarifin nan na luga ya kusanta ya hadu baki ɗaya a kalin da fiqi ga fiqhu ala annahu abin da ake nufi shine al-fahmul amik, fahimta zuzzurfa, annafis mai zarcewa, allazi ya ta'arrafu gayatil aqwal wal af'al daqiqa, wanda yake ake gane wato haƙiƙanin zantuka da ayyuka wanda suke sirara, wanda suke masu wuyar fahimta. Ashe fiqhu ba fahimta ba ne kawai. Shi fiqhu shine al-ilmi bil wato bil af'al daqiqa ko a'mal daqiqa ko kuma al-ulum daqiqa. Ka san wasu ilmai zurfafa, to wannan shine ake kiransa fiqhu. Kaga mutum kafin a kawo hadisi, kaga hadisi ɗaya ne, amma malam fuqaha kowa ya yi tafiyarsa matafiya akan wannan hadisin, hadisi ƙwaya ɗaya. Wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, kuma kowanne zurfin ilimin fiqhunsa ne kai shi wannan abu. Amma wanda bai kai wannan ba zai ce a haba, hadisi ga sha karra kawai mu daga mun gani za mu gane. Ina za ku gane? Allah gawa mala Shafi'i bai gane ba, Abu Hanifa bai gane ba, kai za ka gane? Ka san shirita ce. An gane ko? To, amma fil istilahil usuli, a ɓangaren kuma ɓangaren usul, idan an ce fiqh me ake nufi? Fa innahu shine al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya, shine sani da hukunce hukunce na shari'a wanda yake al-amaliyya, wanda ake aiwatar da su, al-muktasab min adillati at-tafsiliyya, wanda ake tsororin dalilinta wanda yake a rarrabe. Ashe a nan za mu gane a ɓangaren malaman usul, idan kai magana fiqhu abu biyu ya hada, an gane ko? Mu a wajen mu da mun ce fiqhu shine mu ɗauko alali wanda ba za ka ce qala sallallahu qala ta'ala ko qala sallallahu alaihi wasallam ba, kawai za a ce masa a daharatu ismani, daharatu khawasin wa daharatu hadasin. An gane ko? Kaji ana taimaka wannan hukunce hukuncen tafarru'i kawai, ba ce ma Allah ya ce ba, ce ma annabi ya ce ba. Ka sani fa hadisin da ayar da ijma'in da kiyasin aka nike sai aka fitan maka da garin dan ka zama lafiya. An gane ko? To a wajen malaman fiqh kenan, amma malaman usul suka ce a sai al-muqtasar min adillati hat tafsiliyya, sai an hada da dalilin. An gane? Yawwa, shi ne irin abin da muka yi a cikin wannan littafi, a ce malam ya ce wato a daharatu ismani, sai a ce liqauli ta'ala kaza ko liqauli sallallahu alaihi wasallam kaza. An gane ko? To shine ma'anarsa. To wa qad udlika al-fiqhu qadiman, a da can an wawaita fiqhu a da wa urida bi kullu ma fahima min kitabin aw sunnatin, aka nufi dukkan abin da aka fahimta, Qur'ani ne ko hadisi. La farqa fi zalika baina ma ta'allaqa bil aqida aw al amal. A wannan lokacin ba a bambance abin da ya zama yara ta yi da wannan aqida ne ko a aiki ne, kawai sai ce fiqhu ne. An gane ko? Ta nan za mu gane akwai littafi mai suna al-fiqhul akbar na Imam Abu Hanifa. In ka duba shi za ka tauhidi ne a cikin sa, amma ga yanka shi da me alfiqhu. An gane ko? Gaira annahu, sai dai cewa sha'anin da lamarin nuqila ila ilmul furu'i bi galabati listimali, sai aka cirato wannan ilimin na fiqhu zuwa kawai ilimin nan na furu'a, saboda yawan aiwatar da shi ake da ake aiwatarwa da shi a cikin sa, sai aka ce kawai shine ilimi na fiqhu. To wa taqyidul ahkam da aka ce can nan muna fassarar abin da ke cikin maganar usuliyin ko? Taqyid al-ahkam fi shar'iyya da aka ce hukunce hukunce shari'a, ikhrajul lil lugawiyat, saboda fitar da hukunce hukunce na luga, wal mahsusat wal aqaliyat, da kuma ilimi na mahsus. Mahsus shine wanda ake iya ganin sa a taba shi. An gane ko? Wanda za mu ji dalili ne wanda malaman tauhidi suke yawan kama hujja da shi. An gane? Yawwa, irin su jauhari da ake magana da arabi. An san jauhari ko? An san arabi. Shi jauhari shine abin da baya wato abin da zaka iya ganin sa da idanka, ka iya taba shi da hannunka. Shi ko arabi kishiyarsa ne. Shi ba zai gani shi kadai ba, baya istiqlali da kansa sai ya hadda wani. Mun sha buga misali da shi a kansa ko? Misali kamar dariya. Wa ya taɓa wani dariya ita kadai? Ba za ta yi ba, amma sai a ce an ga wani yayi dariya ko? Kaga shi wannan nan jauhari ne, dariya kuma arabi ce.
Ina fatan gani, kamar a ce wani fari ne ko wani baki ne, to da fari da baki duka jauhari, wato dukkan su arazi ne. An gane ko? Eh, wani na samu wasu yara, na ce musu, a kun san da fari da baki da ja wannan ai arazi ne. To sai suka ce ai ko babu shakka akwai abin da yake fari, ko kasuwa kaje, kasuwa kurmi, wayan kace a baka ja ko a baka fari, to za a baka. Suka dage cewar za a iya samu wannan abin fari ne kawai tsaba sunansa. An gane ko? Eh, sai su to an ɗebo shi ya yake, suka ce ai gashi za a gan shi gari ne. Sun ce ai ka ku da kan kun faɗi, yanzu gari ne ya koma fari, ko gari ne ya koma baki, ko gari ne ya koma ja. Kaga mu abin da muke kata fari tsaba ba zai yi ba, ja tsaba ba zai yi ba. Irin yadda motsi ba za a ce na ga motsi ba, sai da ka ce na ga takarda ta motsa ko na ga jiki ya motsa. Ai an gane ko? To wannan shi ake kiransa mahsusat da kuma aqaliyat. Fal fiqhu, shi fiqhu huwa mastunbida min tariqi al-ijtihad ash-shar'i, shi abin da ake istinbadin sa ta hanyar ijtihadi na shari'a. Wa taqayiduha bil amaliyya, da aka ce al amaliyya, ahkam shari'a al amaliyya mukharrajun lil ahkam al i'tiqadiyya, an fitar da hukunce hukunce na i'tiqadi, ma'ana tauhidi baya cikin wannan. Wa amma taqayyidul ilm bil muktasab, da aka ce al muktasab min adillati hal yaqiniyya, faqad kharaja bi ilmu Allah ta'ala. Kaga ilmin Allah ta'ala baya cikin wannan, domin shi ilmin Allah ta'ala ba iktisabin sa ake yi ba. An gane ko? Yanda Allah bai da farko, haka ilmin Allah bai da farko. Wa wahyuhu ila anbiya'ihi, yawwa, faqad kharaja bi ilmu Allah ta'ala wa wahyuhu ila anbiya'ihi, da wahayin Allah ya zo annabawansa, wa malaikatihi, da mala'ikunsa. Wa kaunuhu min adilla tafsiliyya, to da aka ce daga cikin adilla at-tafsiliyya mukharrajul li'tiqad al-muqallidi, an fitar da ƙudiri na muƙalladi. Shi muƙalladi shine wanda ya koyi kawai da wani, yawa ba ruwansa, ko yadda yayi yayi, yawa in yayi daidai yayi daidai, in ya faɗi ya faɗi. Shi za ka ce a ilimin tauhidi ba ya da taqlidi ba, ko yawa an ce in ma za a yi da taqlidin sai dai in wanda kai taqlidin da shi ko da zai dawo kai ba ka dawo ba, ƙarfin imanin ya kai haka. To wannan suka a cikin wannan sa dai dogon dogon magana na malaman tauhidi. Fa innahu, domin cewa wannan ilimi muktasaban min dalilin ijmali, wannan an tsuruto shi ne daga dalili wanda yake ijmali. To wannan a fassara ko sharhin a wato ta'arifi kenan da malaman usul suka yi wa fiqhu. Amma al-usuliyun, to su usuliyun faqad bayyanahum istakhdamu hadha al-mustalah, sun yi amfani da wannan istilahi ne lidilalati ala istinbat al-ahkam, saboda kafa hujja absa istinbadin hukunce hukunce. Wa hadha makhtarahu ba'dhum, wannan shine abin da wasunsu suka zaba daga cikin su. Misalin Sam'ani a cikin littafinsa a Qawadi al-Adilla, da kuma Zarkashi a cikin littafinsa mai suna Al-Bahr al-Muhit fi usul fiqh. To haisu kala, yayin da yake cewa innal fiqha, shi fiqhu huwa istinbadu hukm al-mushkili min al-wadih, shine ai istinbadi na hukunci mai rikitarwa daga hukunci wanda yake a bayyane. Haka wannan kamar fasara kiyasi ne da muka wuce a baya ko? Mustashidan bi qawli sallallahu alaihi wasallam, yana kafa hujja da fadan manzala da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa rubba hamil fiqh laysa bi faqihin. Tayi akwai mai ɗauko fiqhu idan to shi ba faqihi ba. Eh, ya ɗauko karatun ya zo ya karantarwa da wasu, su kuma sun fahimci abin da shi bai karanta ba, bai fahimta ba. Kuma ya samu da yawa ko? Yawwa, sabon manzala da yawa an samu irin su sun koyar da tabi'ai. An gane ko? Tabi'an sun koyar da tabi'i tabi'ina. To su tabi'an da suka rawaito daga sahabbai, ai an samu da suka koyar da irin su Imam Malik, su Imam Malik sun fi su kuma karatun. Ina fatan gani. Yawwa, ai gairar mustanbad ba wanda ake istinbadin sa ba. Wa ma'anahu, ma'anarsa nan annahu yahmilu ruwayat min ghairi an yakuna lahu istidlalun wa istinbadun fiha, ya ɗauki ruwaya ba tare da yayi istidlali a cikin ta ko yayi istinbadi a cikin ta ba, shi dai kawai zai ka hadisi tsaba. Ai mun taba kawo muku misali ko matar da ta zo wajen Imam a wajen Yahya ibn Ma'in da Ibn Madini. Kun san wayannan malaman, kun san a zamanin su su huɗu ne, idan ba su san hadisin annabi wato ba hadisi ba ne ba. Da Ahmad dan Hanbali da Yahya ibn Ma'in da wato Ibn Madini da kuma Zuhuli, wayannan su hudun in suna zaune ka ce ga wani hadisi, kowa ya ce ban san shi ba, to ba hadisi ba ne. Eh, sun tunkare hadisan manzo Allah gaba ɗaya.
To su ɗin nan ai kun ji waye faƙi a cikin su? Ahmad bin Hanbal shine faƙi a cikin su, shine duniya ta shaida cewa faƙi ne. Kuma haka ne, wata rana wata mata ta zo ta ce ta samu wayannan guda biyun, da Ibn Madini malamin Bukhari da Ibn Ma'in, ta ce da Allah ina da tambaya, mace ce ake so za a yi wa wankan janaba, ai za a yi mata wanka ta rasu. To ita kuma matar da ta iya wankan ita kaɗai ce, kuma ita haila take. To tunda an ce a wato ƙulhuwa azan, shin ta je ta yi wa wata abin da ake so a tsarkake wannan baiwa Allah a je a kai ta kabari? Ta je ta yi mata wanka da ya kai ta kabari? Me amsa? To kowanne tirsi ce to wannan lanasa ba nasi. Eh, to ana zaune ana turko turku ba amsa, sai ga Ahmad dan Hanbali ya zo, yana ba su ce ya aka yi? Sai aka ce ai kaji kaji wannan bai Allah ta tambaya, tana tambaya za a yi ga wata bai Allah za a yi mata wanka, gashi kuma ita kadai ce ta san yadda ake wankan, kuma ita janaba haila ce da ita. Sai ce abin mamaki, kamar kun manta ga hadisi karara Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da Nana Aisha yake cewa da ita nawilinil khumra, miƙo min da duma, za ta sa hannunta kawai a cikin masallaci ta ɗauko da duma ta miƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗakin ta. Sai ta ce ya Rasulullah inni wato inni haidun, ni na cikin yanayi na al'ada. Sai ce to ai hailaki ba ta hannunki, saboda hannunki zaki miƙa ki ɗauko ki kawo mu. An gane ko? Sai ce sai ina gama gaya musu, mata fa tana ji. Sai wayannan suka ce a wannan hadisin, in ji Ibn Ma'in da Ibn Madini, sai a wannan hadisin ai muna da shi ta hanyoyi 30, shi Ibn Madini ta hanya 60, ni kuma ta hanya 30, na an rawaito ta hanyar wani, ta hanyar wani, wannan ma sai har bayan Allah ni wannan duk ba shi da ni ba, ko ba tunda an samu amsa ku ƙyale da kawai tafiya ta. To saboda haka kaga hamil fiqin kenan, an gane ko? Amma shi Ahmad dan Hanbali kaga faqihi ne. To da yawa za ga akwai hadisi ya zo a hannunka gashi kana karanta shi amma baka san meye fiqihun wannan hadisin ba, saboda ai ba wancan hadisin da Ahmad dan Hanbali ya kafa hujja da shi ai ba shine exactly abin da ya faru a nan ba ko? Yawwa, amma dai an yi kiyasi a cikin sa, tunda Annabi ce ai hailaki ba a hannunki take ba, to ita ma da za ta wanke ta da kafa za ta wanke ta, ai da hannun za ta wanke ta ko? Ita ma hailata ba a hannun take ba, sai ta wanke ta kawai shikenan magana ta wuce. To Allah ya samu dace. To saboda haka wannan kenan. Shi za ya ce annahu ya min ruwa wato min wa qad warada ya zo fi diba da kitabi a cikin farkon littafin nasa, wa ma ushabbihu al-faqiha illa bi gawasin fi baharin durrin. Yace bana kamanta faqihi sai kawai mai ninkaya a cikin kogi na lulu'anya. An gane ko? Kullama gasa fi baharin ai ga bahar bi natihi, duk lokacin da inin kaya a cikin kogin kwakwalwarsa istakharaja durran, sai ga ya fitar da lulu'anya. Wa gairuhu wannan sa kuwa mustakhrajun ajurra, sai ya fitar da jan gargaji irin ƙasar nan ja kawai shikenan ita zai fitar saboda shi ya samu a ciki. An gane ko? Yawwa, to tanan za mu gane bambancin wanda ake faqihi da kuma wanda ba faqihi ba. Wa min huna, tanan ne ya tabayyana liqari'i mura'atul usuliyyin, nan ne ya zama zai bayyana ga shi mai karatu cewa wato dole a yi izina da wannan tafsiri ko wannan tarifi na malaman usul fi mustalah da fiqi a cikin ma'ana abin da ake nufi da fiqi. Ma'ana ne akwai ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko, ana ji ko? Al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya, shine sani da hukunce hukunce na shari'a wanda suke a aikace, ɗaya kenan. Abu na biyu kuma al-ilmu bil adillati tafsiliyya li kulli qadiyya min al-qadaya. Sannan dole sai an san dalili na rarrabe ga kowace ƙariya na daga ƙariyoyin da ake faruwa suke faruwa. Fali bayani annar riba haramun, idan za ka yi bayanin cewa riba haram ce, ƙalilan kana au kasiran, mai yawa ko kaɗan, yan bagi zikir dalilin munasib min alqur'ani alkarim. Ya kamata kawo dalili daga alqur'ani. Allah ya ce wa ahallallahu albai'a wa harrama riba. An gane ko? Fa ta'riful fiqi, saboda ta'rifin nan na fiqi bi annahu istinbat al-ahkam, ai istinbadin hukunce hukunce ake nufi, yani anna ma duwina. Ana ji ko? Magana wannan abin da ke jama'a, cewa abin da aka dawwana gashi nan a cikin Askari, gashi nan a cikin Ahlari, gashi nan a cikin Muktasar, gashi nan a cikin littafin fiqh baki ɗaya. An gane ko? Min masail fiqi laysa fiqhan istilah.
A nan istilahi ba fiqh ba ne wannan. An gane? Wa hafizuha, wanda ya haddace Mukhtasar, da wanda ya haddace Askari, da wanda ya haddace Risala, da wanda ya haddace Iziya, an gane ko? Da wanda ya haddace irin su Ibn Ashir, Ibn Rushd, laysa faqihan, ba za a ce masa faqihi ba. Kuma ai haka ne ko? Ai misali ku auna wannan magana da muka yi yanzu. Wayancan ba hadisi suka haddace ba? Da ba su san yadda za a fito da hukunci daga ciki ba, sun zama faqihai? Ba su zama faqihai ba. Ashe ya da aka zo aka dawwana littafin fiqh sai ka haddace su baki ɗaya. Kai baka je ka koyo yadda ake istinbadi ba. Kai ba faqihi ba ne har yanzu. Ina fatan gane. Yawwa, wa hafizuha laysa faqihan. La'anna hadhihi al-masail, domin su wannan masaloli, hiya nata'ijul fiqi, ai wato natija ce, amsa ce ta fiqh. Abinda fiqhin zai fitar shine abin da ke cikin littafin. Fal arifu biha yusamma furu'iyyan la faqiha. Wanda ya san wanda ke abin da ke cikin littafi ana kiransa furu'i. Saboda da yawa wanda ake ganin su faqihai ba faqihai ba ne ba. Furu'ai ne. An gane ko? Izil faqihu, domin shi faqihi, inna ma huwa al-mujtahidu, shine mujtahidi alladhi yastati'u istikhlasa tilka al-furu', wanda zai iya tsamo wayannan far'o'i min adillatin sahihatin, daga dalilai ingantattu. Amma daurul furu'i, amma shi iyakacin aikin furu'i, fa yaqtasiru ala taqlid wa tadwin. Aikin sa kawai yayi taqlidi ya kuma yi tadwini wal hibz da kuma haddacewa. Wali zaqila, dan haka ne aka faɗa no gare shi aka ce bi annahu naqila fiqhin wa laysa faqihan. Shi ciro fiqhi yake amma ba faqi ba ne ba. Kafa kashe guya kuma yanzu ko? Eh, ciro fiqhi yake yi amma ba faqi ba ne ba. Wanda ya haddace Mukhtasar Khalil, mas'aloli 120 ne a ciki. Amma an ka haddace shi to ba sunan ka faqihi ba, sunan ka furu'i. Yawwa, amma idan ka je ka san yadda ake hanyar istinbadi, irin yadda shi Khalil din ya bi, an gane ko? Ya fitar da irin wannan, to daga nan ka zama faqihi. Shi za ya faƙi fiqihun yana da wahala. Kafin a ce mutum ya zama faqihi ai ba ƙaramin aiki ba ne ba. To, as-silatu bainal fiqi wa usulihi. Za mu kawo wato me kenan conjunction kenan, abun da ya hada tsakanin fiqhu da usul. An gane? Innal fiqha, shi fiqhu yu'na bil adillati tafsiliyya. Shi yana kulawa ne da dalilai wanda suke a rarrabe, a ware ma ga yadda za ka yi kaza, wanda i kaza kaza ne hukuncinsa, kaza kaza ne hukuncinsa. An gane ko? Listin ba da al-ahkam al-amaliyya, saboda istinbadin hukunce hukunce na aiki min har daga cikin ta. Amma usulul fiqh fa mawdu'uhu, shi mawdu'in usulul fiqh al-adillatu al-ijmaliyya. Shi dalili da za a kama na ijmali min haisu wujuhi dalalatiha Allah kam shar'iyya, ta yadda za ga fuskokin dalilin sa a hukunce hukunce na shari'a. Wa min huna, tanan ne kana ilmu usulul fiqh, sai ilmin usulul fiqh ya zamanto bin nisbati lil fiqh, idan gane da shi fiqhun, misal ilmin mantiki li sa'ir al ulum al falsafiyya, misalin ilimin mantiki ne ga sauran ilimin falsafa. An san ilimin mantiki ko? Logic. An gane? Yawwa, dole sai ka san wannan sannan harkar falsafanci zai zama ya tabbata gare ka. Iz anna ilmin mantiki, iz inna ilmal mantiki, domin shi ilmin mantiki mizanun, ai wani ma'auni ne, yadhbidul aqala, wanda yake dabaibaye hankali, wa yamna'uhu min al khada'i fi tafkiri, yana na shi kuskure a cikin tunani. To fa kazalika ilmul usul, hakan ilmin usuli fa huwa mizanul lil faqihi, wannan shi ma wani ma'auni ne ga faqihi, wa dabidul lahu yathbiduhu, da kuma wani madauri da yake daure shi, wa yahulu duna wuqu'ihi fil khada'i inda listinbadi, wannan yake hana wato mutum ya fada cikin kuskure a lokacin da istinbadi. An gane? Fadatul lahi ta'ala wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam haqqun, ban Allah da manzon Allah ai wajibi ne ko? Haqqun wajibin ala kulli baligin, afsa dukkan baligi, aqilin mai hankali, mustaqim wanda yake ya samu dama haka. Wa yatawaqqafu al-ityanu bi da'ati awwalan ala fahmi shay'il ma'mur bihi. To ai wannan umarnin da aka baka ai ba zai zama ya hau kanka ba sai ka fahimci umarnin da aka yi ma. An gane jama'a ko ba gane ba? In baka gane amma umarni ba, yanzu aikin ka aka yi, je ka siyo abu kaza, kana jin tsoron wanda ya aike ka sai ka fita. Ashe baka ji me ya ce ka siyo ba. Da Allah wannan za a samu biyan buƙata a wajen wannan umarnin da aka yi?
Ba za a samu ba. Ashe ana buƙatar fahimta tukunna, ka fahimci me Allah yake umarni gare ka, me manzo Allah ya umarce ka, sannan ka yi. An gane ko? Yau wasu kaga ashe wato da'atul lahi wajibatun, amma fa yatawaqqafu al-ityan bi da'ati awwalan ala fahmi shay'il ma'mur bihi wal manhi anhu. Sai ka san me aka umarce ka, me aka hare ka, domin zaka iya afkawa cikin abin da aka hana a lokacin da kake tunanin kayi abin da aka umarce ka. Leta makana mukallifu, dan saboda shi mukallafi ya samu dama min al-imtisal muwafiq lil matsalubi, ya cika abin da aka umarce shi, abin da ake nema a gurinsa. Wal fahimu sahih al mu'tabar shar'an, shi fahimta mai inganci wadda ke a bai shari'a ya tummu tana cika ne bin ruju'i mubasharatan ila masadar tashri', cewa mutum ya dawo zuwa inda aka wato mabbugar shari'a al-islami ta musulunci, liman balaga martabatan lijtihad al-mutlaq, amma sai ga wanda ya kai matsayi na mujtahidi mutlaqi. Waye ne wanda ya kai wannan matsayin? Bari za mu karanta yanzu. Li'anna al-ijtihada, domin shi ijtihadi huwa hamzatu wasalin la budda minhu, hamzatul wasl ne wanda ba makawa da gare shi, wa unsurun asasi, kuma asali ne wanda yake na foundation mai wato shine fasa asali na farko lima rabata akamun shari'ar islamiyya, saboda sanin hukunce hukuncen shari'ar musulunci. Wa huwa farzu kifaya, amma wannan farilla ne na kifaya, wani ya ɗauke wani. Ya shuku takalifu ala kulli muslim, ba zai yi a kallafa kowa, kowane musulmi sai kowa sai ya zama mujtahidi ba. To mujtahidi nan fa da ake ganin kowa yana ganin ya kai, an gane, ba ma irin yan wannan zamanin namu, an gane ko? So a gurin su suna ganin sun kai wannan matsayi na ijtihadi, wanda kuma ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Amma bara mu ji a wa shurutul mujtahid, ga shurutul mujtahidi nan a kasa ko, kama zakar Allah Muhammad al-Amin Shinqiti, irin yadda Amin Din Shinqiti ya fada a cikin Muzakkira fi Usul Fiqh a shafin 37. Shi ko Shinqiti nan yana cikin mutawassidai, baya cikin masu tsanantawa. Sai ce ihadatu bi madarikil ahkamul muslimin laha, dole sai ya kewaye da mariskar hukunce hukunce wanda za su bubbugar da wannan ijtihadin. Min kitabin, ya da ce Qur'ani, wa sunnatin, ya da ce hadisan manzo Allah, wa ijma'in, ya san ijma'in malaman musulunci, wa istishabin, ya san istishabul hali da makaranta da baya, wa qiyasin, ya san qiyasi, wa ma'rifatir raji minha inda zuhur ta'arudi, sannan ya san wanne ne, an gane ko, wanne ne mafi rinjaye yayin da aka samu ta'arudi. Wannan ya ka hadisi, wannan ma ya ka hadisi, an gane? To kuma hadisin da ya inganta, to wanne ne mafi rinjaye a ciki? Sai ka san hanyoyin rinjayewa. Ai na gaya mana ko hanyoyin rinjaye wannan lokacin da Baji ya yi littafinsa, Abul Walid Baji ya yi littafi na koya jadal ko, a cikin littafin nan nasa a Al-Minhaj fi Tartibul Hijaj, sai da ya kawo wato a matsaloli guda 33. Ita wayannan sharuɗa guda 33 hadisai idan aka samu ta'arudi, wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a, an gane? To ana buƙatar wayannan ma'aunai guda 33 sai an auna su a kai. Amma kan manta shi babaji shekara ta 474 ya rasu. Kaga tsakaninmu da shi yanzu a dubu kaɗan ya rage ko? Ko ba haka ba? A shekara dubu kaɗan ya rage. To, abu a shekara dubu ai ya ma wuce ko? Nawa ne muke cikin yanzu? Dubu ɗari huɗu da nawa? Da 43. To, a dubun kaɗan ya rage, ƙwarai kuwa. Kaɗan ya rage ko? To, a cikin wannan littafin nasa, ya ce shi hadisi yana da hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shine a wato isnadin hadisi, sai an duba isnadi. Wannan naka da kawo shi wanda ya mu'arada da wannan, sai a duba ya isnadin wanne ya fi inganci, sai a duba a tabbatar. An gani? Sannan hanya ta biyu shine matanin hadisin. Hanya ta uku shine ma'anar hadisin, ba matanin ba, ma'anar. Uku kenan ko? To kowanne akwai 11 ƙarshen sa. 11. To wayannan 11n kafin ka ce eh ga hadisi amma wannan yaron jayi wannan, to dole sai ka amfani da guda 11n nan akan kowane isnadi, ɓangaren isnadi, ɓangaren matani, ɓangaren ma'ana. To sannan sai ka rinjayar da wanda yake. Amma nan muna magana shekara 1000 kenan ko?
Imamu Suyuti, eh? A bari ku ji. Imamu Suyuti a cikin littafin wannan sharin Taqribun Nawawi ko da yayi shi na usul musalul hadis, ai ya kawo wa'annan sharuɗan ba nan 33 aka ba, to can ya kasa sun kai wajen guda 100. Idan aka ce yau ga hadisi, wannan hadisin ya zama ina hadisin muna tadawuli ba tsakaninmu da su misali. Shi sa wato ba abin da za mu yi wa magabatan namu in ba addu'a ta alheri ba. Yanzu kai na sha buga mana misali, alola kanta a ƙarƙashin hadisin, a ƙarƙashin ayar nan, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, sai da aka kawo hadisai guda 270. Yanzu an ce sai ka san hadisi 270 zaka fara alola, zaka fara alola. Arba'un hadisin mu muke yi tun muna yara, sai ga har sai ka fara manyanta tukunna kafin ka ma fara sanin ma haƙiƙanin mai hadisin ke nufi. To sai aka ce an nike ma wannan abin, an hutar da kai kawai, yanzu fara yin alola. Tun mahaifiyarka tana koya ma yadda ake alola, har ka fara fitowa zaure ko kana zuwa gurin malamai suna koya ma, kana gani ana yi, shikenan ka iya alola. Amma hadisai guda 279 ana nan suna nan suna jiran ka, baka fara koyar su ba tukunna sannan ka fara yin alwala. To yanzu misali mu ɗauko hadisin da yake cewa fa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, ɗaya ruwaya kuma wa ma fatakum fa aqdu. Wayannan hadisan guda biyu sai aka samu ta'aruzi, wannan ya ce fa atimmu, wannan ya ce fa aqdu. To yanzu wanne za mu ɗauka? Za mu ga da yawa ko da ke abin nasu na fara ganin ya fara sanyi ko? Amma da can idan ka aka zo za a yi sallah, aka to sallar a magariba, a sallar magariba idan mutum ya rasa raka'a ɗaya, raka'a farko tare da liman, kaga ya samu raka'a mai Fatiha da sura ko? Sannan ya sami mai Fatiha a ɓoye. In ya tashi ya zai Fatiha da sura ko? To wannan shine fa aqudu, wanda dama shine mazhabin Malik take kansa da mazhabar Abu Hanifa. Su kuma mutanen da yake sun saba da khaliftu urab, saba dan a gane ka, sai suka ce a hutar da kanka kawai fa'atin mu ne, in ka tashi sai kai Fatiha kawai a ɓoye, sai ka ci gaba da sallah, ka sallah ta yi. Ba ka suke yi ba? To ai mu a gurin mu idan kai wannan sallah, idan ba da gangan kai ba, to zaka sujjada baya da salami, ai zaka sujjada qabla salami domin kai rage. Ai an gane ko? Yawa, in kuma gangan ne to kuma wannan kaga hukuncin da daban ne. Saboda me? Saboda wannan shine kaida yadda ake yi. Haka a sallar isha ma, ina fatan gani. To akwai dogon karatu wanda mun sha yin sa a can baya, idan mun samu lokaci za mu ƙara yin sa akan wannan ma ajarabtum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. An gane? Yawwa, amma dai zahirin abin da yake na hakika shine mu mazhabin mu ta Maliku hada hadisan muka yi guda biyu. Domin ana cewa idan zai yi, idan an kana jam'u bayna dalilani jumi'a, in zai yi a tara dalili guda biyu a amfani da su lokaci guda, to duk sai a yi. To wannan da fa aqdu da fa'atin mu duk sai muka ɗauka. Za mu ji mai launin cewa wa qadal qawla wa banal fi'la, a wajen magana qara'i, a wajen aiki bina'i, sai aka hada su baki da aka aiki da su. Saboda me? Duk isnadan su sun inganta ba wata magana. Amma fa qara'in nan ya fi girma, saboda za mu zo nan gaba wajen tarjihi za mu kama misali. Annabi sallallahu alaihi lokacin da haka same shi me yayi? Qara'in yayi shi ko bina'in yayi? Shi qara'i yayi. Mun karanta a cikin hadisin Muwadda ko cewa lokacin da ai kwana kwanan ma mun karanta shi ko, lokacin da manzo Allah sallama aka zo ya sallah asubahi, ya fita ya je zai sulu a wani guri, da ya dawo sai Abdurrahman dan Auf yayi sallah ko, da ya zo yi sallah annabi ya samu raka'a ɗaya. Bayan Abdurrahman dan Auf ya ida da sallah, annabi ya tashi faqaba, sai ya rama, ba ta ce fa atamma ba, ina fatan gane, faqaba, annabi sai irama wannan sallah tasa. Kaga shi abin ya haɗu guda biyu, ga faɗin manzon Allah fa aqdu, ga kuma aikin manzon Allah na qada'i. To saboda wannan ma hanya ce ta tarjihi, cewa ga aiki da faɗi ya haɗu, can kuma aiki faɗi ne kawai ba aiki. Ayan gane ko? To za mu ga irin wayannan abubuwan, sai ka san irin wannan. Wannan fa jama'a hadisai na fa ƙwaya ɗan ƙwaya ɗaya biyu muka yi magana yanzu akan su. Duk hadisan manzo Allah da aka samu ta'arudi sai ka san wannan, sannan ka zama mujtahidi. An gane? Wa taqdimu ma yajibu taqdimuhu, Sannan ka gabatar da abin da ya wajaba ka gabatar da shi min daga cikin ta, ka taqdimin nassi alal qiyas, kamar gabatar da nassi akan qiyasi. Ba za ka kawo qiyasi ba domin la qiyasa fi ma'aradun nassi, ba zai yi ga nassi annabi ya ce ko Allah ya ce, kai kuma ka ce a ai in aka qiyasi da hadisi kaza ko aya kaza, a ina za ka yi wannan aiki? Ko a rasu khilafin bana dawo gairi ko ya rahu da jibin fa huwa ainu amai, ba zai yi ba. Ina fatan gani. To wal adalatu, shi adalci laysat sharɗan fi asal ijtihadi, ba wai dole sai mutum ya zama adali zai zama mujtahidi ba. Za a iya samun wanda ba adali ba, amma in dai ya cika wa'annan sharuɗa shikenan sai ya zama to mujtahidi. Wa inna ma ya sharɗun, wannan sharɗi ne fi qabul fatwal mujtahid, a wajen karɓar fatawa ta mujtahidi. Sannan wala yushtaratu hibzu ayatil ahkam, ba sharɗin sai mutum ya haddace ayoyi na alqur'ani na hukunce hukunce ba, an gane? Wa hadisa ko kuma hadisul ahkam, ba sharɗin wannan ba. Eh, wannan da tamora za su ji wannan ya ce to kaga ba ashe ma da dalili ko ba sai an haddace ba. To Allah ya kyauta. Ice bal ya kafi ilmu mawadi'a fil mushafi, kawai dai sanin inda za a samu wannan hukunce hukuncen a Qur'ani ya isa. In dai ka san cewa ta yi magana sake ce, eh, akwai shi a cikin suratul dalaqi, akwai shi a cikin suratul nisa'i, ayan gane ko? To in ka san irin wannan guraren ba matsala. Wa kutubul hadis, da hadisi da kuma littafin hadisi, li yuraji'a inda alhaja, dan ya koma mata, ya mata muraja'a yayin buƙata. Wa yushtaratu ilmuhu bin nasi wal mansukh, sannan sai ya tabbatar da ya san ilmin nasikh da kuma ilmu al mansukh. Sai ka san wannan, domin da yawa za ga hadisi an shafe shi, an shafe hukuncinsa, sai kuma ce an ɗauko shi za a yi aiki da shi. An gane? Yawa, kamar yadda mun faɗa a can baya, za mu kuma mu sake bayani nan gaba kaɗan in Allah yadda, kan yin nafila ana kiran sallar magariba. Wannan hadisi an shafe shi, an gane ko? Yawa, amma da can a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har gaggawa ake yi ko kunna naftadir sawari, muna gaggautar al'amudai, za ta da nafila ta bayan sallar kiran sallar magariba. To amma daga baya Abdullahi bin Umar ya ce ya rayu cikin sabon manzo Allah masu yawan gaske da an daina yin ta. Saboda me? Abin da ake nufi sallar magariba, ana kiran sallah a tare sallah. Sabanin sauran salloli, duk sauran salloli za a baka lokaci, amma banda ita. Akwai hadisi ma da ya zo cewa baina kullu azanaini salatu, to amma sai ka ce illa al-maghrib, banda sallar magriba. Sallar magriba ba wannan a cikin ta. To saboda haka a wa mawadi'ul ijma' wal ikhtilaf, sannan ka san a ina ne aka yi ijma'i, a ina ne aka saba. In an saba kana da damar da zaka zabi inda ka ga dama, an gane ko? Amma in aka yi ijma'i ka ce ka saba ijma'in nan, to wannan zai kai ka zuwa wutar jahannama ne. In dai an haɗu kan abu ijma'i, musulmai su haɗu kan abu, ka zo ka ce kai baka yadda ba, abin mamaki. Jiya muke magana kan ɗan gumgo, a cikin wannan kira ɗin nasa ya yi magana cewa wai wannan ijma'i da aka yi na cewa wanda ya saki harshe ga annabi a kashe shi, wannan ijtihadi ne. Wannan ai hauka ne. Ijtihadi daban, ijma'i daban. Ko a cikin ƙa'idojin usul fiqh za ga babu kowanne daban-daban ne. Ijma'i daban, ijtihadi kuma daban. Yanzu a can baya ba mun karanta ijma'i ba, yanzu kuma mun zo muna magana kan ijtihadi yanzu. Ta ba sai ce wai wannan ijtihadi ne. To yanzu ijma'in ne suka haɗu suka ijma'i, kai kuma yanzu ka zo a lalacewar zamani irin namu da ake kidnapping, da kake abokin masu kidnapping tunda kana zuwa cikin daji wurin su. Amma wai a yanzu shine zaka zo kana faɗa cewa wannan ijma'in ijtihadi ne. Ma'ana to shikenan ijtihadi ne, mun ji ijtihadi ne, ka gyara ijtihadin kenan, ko ka samo nassin da ya kore ijtihadin. Wannan shirme ne wallahi, kuskure ne wannan. Wanda ya saba ijma'i dan wutar jahannama ne. Wa man yushaqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Haka Allah ya ce dan wutar jahannama ne duk mutumin da jama'an musulmi su haɗu kan abu, kai kuma ka zo ka ce ka ware, ai sai wutar jahannama kawai. Allah ka kiyaye mu. Amin. So da haka dole sai mutum ya san wayannan abubuwan. Wa yakfi an yi alama, sanan ya ishe shi ya san ma yastadullu bihi, abin da zai kafa hujja da shi, laisa mansuwan, cewa wannan abin ba shafafi ba ne ba. Domin yana daga cikin abubuwan da ya zama dole sai an kula da su a wajen buga misalai irin wannan. Ko yawwa, cewar Abinda Shehu Abdullahi Gwandu faɗa a cikin Alfiya ko wa sharɗu fin naqali sihhatu sanad li shari'in min ghairi qadihin warad wa an yura muttabiha dilala fi hukmihi nan fi bihi ijmala wa an yakuna mustamirra al-hukmi ay ghayra mansukhin li ahli al-ilmi wa an yakuna rajihan jami'a ma aradu li kulli babin nusiba wa rusima. Ita sharadi a cikin naqali abin da aka ciratu sharadinsa sihhatu sanad, sharadi huɗu ne. Na farko sihhatu sanadi, isnadin sa ya zamanto ya inganta li shari'in min gairi qadihin warad, ba wani abin suka da ya soke shi. Wa an yura muttabi dilala, sannan ya zamanto dalilin sa a fili ki, wato babu ijmali a cikin maganarsa. Wa an yakuna mustamirral hukumi, sannan ya zamanto hukuncin sa ya zarce, ma'ana shi sa Maluku Allah ya saka mata alkhairi, in ya kamo wadda sai ce Allah ya ce, idan an kawo aya ko ya ce annabi ya faɗa, sai ce sayyidina Abubakar ma yayi, Sayyidina Umar ma yayi, Sayyidina Usman ma yayi, kai Umar dan Abdul Aziz ma yayi, a gane ko Sa'id dan Musayyib ma yayi, dan ya nuna maka cewa me wannan abun ba a shafe shi ba. Wa an yakuna mustamir hukumi kenan, ai gairu mansuhil alimi, sannan wa an yakuna rajihan jami'a ma aradu, sannan duk abin da ya bujiro masa ya zama to yarin jaye shi. To wannan shi ake kiransa sai ya samu sharuɗa guda huɗu, to sannan ya amfani da hadisi. Tabbasun gidajen mutanen mu na yau ta ce a hadisin ya inganta, sahahuwa ne ko a jira faɗa sunansa ba shikenan ba, sahahuwa ne ko wane ya inganta shi shikenan, kuma wannan nan faɗan zamani wannan ne, wannan ne kuma ba za mu daina faɗa ba. Zamanin Kwankwaso ya rasu kuma ya inganta hadisi, ko ba gane ba? Yawwa, sai kuma ce maka tunda ya inganta hadisi, hadisi ya inganta, ba wata magana. To ina sauran wayannan sharuɗan? An yi duba an gani ba shafe shi ba. Eh, irin wayannan abun dole sai an kula da su ƙwarai da gaske. To sannan a wa anna mas'alata lam yanaqid fiha ijma'un min qablu, sannan ya zama to wannan mas'ala ba a kulla wani ijma'i akan ta ba tun a baya. Ashe idan akwai mas'ala da aka kulla mata ijma'i a baya, to kai baka isa kai magana ba yanzu. Ɗan kaga magana dan gubi kenan ko? Ayi ijma'i kan abu tuntuni tun zamanin farko, sannan kai ka ce a kai baka yadda ba. Alkali Iyad da ya rasu a shekara ta 544 yana faɗa cewa ijma'in musulmai duka ya haɗu, ba wanda ya saba kan cewa wanda ya saki harshe ga annabi kashi ake yi, ba wanda ya saba ni. Mu gane za mu ce irin wannan Alƙali Iyad yana ta maganganu a cikin Ashifa, an gane ko? To bari ku ji maganar. Ana magana akan kafirin amana. Kafirin amana idan ya saki harshe ga annabi sallallahu alaihi wasallam, hukuncinsa a kashe shi. An gane? Yawwa, wannan tuban da ya yi zai amfani shi a ranar lahira, amma ba nan ba, nan dole sai jininsa ya zuba. Idan musulmi ne, dama wannan hukuncin babu wani saɓani kwata-kwata a wajen malamai a kansa. Shi kafirin amana ne aka samu wasu sun yi saɓani cewar a in ya musulunta to a ƙyale shi, tunda yana can arne ne ko? Yawwa, kullum lazina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa. To na sai a yafe musu wannan abin da ya wuce na baya, a kuma gaya masa ya kuma san kimar wanda yi magana a kansa, kar kuma ya ƙare. An gane? To wannan kafirin amana. Amma in musulmi ne, to wajibi sai ya ransa ya bar jikinsa, sai ya mutu. In ya so in ya ce ya tuba, sai to wannan tuba naka watakila ya maka amfani ranar lahira. Amma dai mu a gurin al'ummar musulmi a yau ba zai maka amfani ba, sai ka mutu. La yaslamu sharaful azimu min al'adha hatta yuraqu ala jawanibihi damu. Sharafi mai girma shine na manzon Allah, ba zai zama ya kuɓuta daga azaba, daga cutarwa ba, har sai an zubar da jini ala jawanibi a bisa gefansa. Tsiranka, zamanka lafiya shine wannan abu. An gane? A ƙyale mutuncin manzon Allah, amma kana tabawa sai mutuwa. Wannan shine kaida. Kuma in Allah ya so ya yarda, wannan abin yana nan tafi sai an yi shi da izinin Allah. To wala budda, ba makawa, min ma'rifati lil ami wal khas, sai ya san ami, sai ya san khasi. Yanzu yana nan bai san amin ba, bai san khasi ba, amma kuma sai dini shi. To yanzu kwaba da dinga ai tautar safi. An gane ko? Akwai ami, akwai khasi. Annabi ya ce la salata ba da subhi, ba sallah bayan asuba hatta tadlu ash-shamsu, wala salata ba'da al-asr hatta tagruba ash-shamsu. Ai kaga nan ami ne, umumi akai. An gane ko? Tama ai akwai sallah ana nan ana yin ta kuma bayan sallar asar din ko?
Yanzu idan in aka mutu za a yi sallar gawa ba a yi? Ita ba sallah bace ba? To me yasa aka yi? Bayan kuma annabi la salata an yi umumi gaba ɗaya. Ashe kaga wannan sallah ce wacce take ma abociyar wani dalili da ya bujuro akan ta. An gane ko? Yau wani dalili ne ya bujuro akan ta aka yi, ba wai akan wannan ba. To sai ka san ami, sai ka san khasi. Ina fatan gane. Wal mutlaqu wal muqayyid. Sai ka san mutlaqi, ka san muqayyidi. Akwai abin da an yi idlaqin sa an sake shi, akwai kuma abin da an yi taqayyidin sa. An gane? Yau to duk irin wayannan abubuwan sai ka sani. Kuma ga sana Qur'ani da yawa, ga sana hadisin manzo da yawa. Yanda Allah yake ba da labarin cewa wa yastaghfiruna liman fil ardi. Allah yana ba da labarin cewa mala'iku suna neman gafara ga wanda suke ban ƙasa. Wannan kaga ai an yi idlaqin duk wanda ke ban ƙasa mala'iku na neman masa gafara. Ta amma a wata aya sai gashi ta fito da taqayyidin, sai ce wa yastaghfiruna lil ladina amanu, suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani. Ashe waɗanda suka yi imani man fil ardin can, ashe minal lazina amanu ake magana. Saboda dole sai ka san yadda aka yi taqayyidin, an gane ko? Taqayyidin mutlaqi ba wai kawai kawai a tafi a to haka ne za a yi ta cewa a cikin addinin namu akwai kwan gaba kwan baya kenan. To wanda ya ga wannan abin bai san ƙa'idodin irin wayannan ƙa'idodin ba ne ba, to sai ka san su tukunna. An gane ko? Wannan sai ka san nassi, mun san dai nassi, mun yi magana a kansa ko? Wa zahir, sai ka san zahir. Wannan jama'a, wannan nassi ne daga alqur'ani, wannan nassin hadisin manzon Allah ne. Bai san nassi ba, ga mata mala tayyuba nassi ba ne ba, tayyuba mu'awwali ne. Sai ka san nassi, sai ka san zahir, sai ka san mu'awwal. An gane ko? Sannan sai ka san mujmal, sai ka san mubayyin. Shi mujmal a zo da zance misali kamar hadisin da ya zo ce la dalaqa fi iglaqin, la dalaqa fi iglaqin, ba saki a cikin iglaq. Iglaq ɗin nan malamai aka dinga fassara daban-daban, ai cikin fushi ake nufi, ai cikin kaza ake nufi. To wannan mujmal ne. An gane ko? Yawwa, mujmal ne. Da kuma hadisin da manzo Allah ke cewa a wato la yaqdul qadi, kada alƙali ya hukunci. An gane? A lokacin da yake alƙalanci yana cikin fushi. To a nan wajen kaga wannan an fito da zancen fili. An gane? Shi sa malamai suka fito da duk wato sai aka ce to ai tunda faƙihai suka yi magana tunda an ce oh gadban, to ai shi gadban ɗin nan lokacin da yake cikin fushi to wani yanayi ne wanda zai iya sa shi ya rashin adalci. To duk wani yanayi irinsa a yi masa ilhaƙinsa da shi. To sai aka ce to la yaqdul qadi wa huwa jaw'an, la yaqdul qadi wa huwa adishan. Ko ba gane ba? La yaqdul, duk wayannan abubuwan sun shiga ciki baki ɗaya. Ga kula bazan manzo Allah guda ɗaya faɗa. An gane ko? To duk irin wayannan abubuwan ne wanda mutum bai gane ba sai a nassin hadisi kawai iya abu kaza ya ce. Allah gaba ta malam, kai rashin bacci irin yadda suka yi rashin bacci tukunna. Ba ka je ka kwashi bacci da fanka a kanka. An gane ko? Yawwa, sannan ko ka zo suna magana kana magana ba. Ina watan gane. To sai ka san mujmal, ka san mubayyin, sannan ka san manduki, ka san mafhumi. Akwai manduki, akwai mafhumi. Mun yi bayanin sa cikin awasin ko? Manduki shine lafazin da ya zo daga Allah, daga annabi. Yawwa, shi kuma mafhumi shine abin da aka fahimta daga cikin nassi. Ayan gane ko? Ba mun kawo mafhumi ba? Mafhumin nan guda nawa ne ma? Akwai na muwafaqa, akwai na mukhalafa. Na muwafaqa su ne guda biyu ko? Musawi da aulawi ko? Shi kuma na muwafaqa, na mukhalafa shine wannan guda 10 ko? Sib wash tarid allil wala qibsun ya wa adda zarfain wa hasaran agya. Kaga wayannan su ne guda 10. To duk wayannan abubuwan sai ka san su.